إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وهدينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A hadaran babban sarkinmu mai wannan unguwa, wanda yake muna ƙarƙashin inuwansa, Allah ya saka da alhairi. Tare da wannan dare, tun da safe zuwa da rana, an yi harkoki wanda yake ana taimaka ma gari. Sarki bai gagara ba ya ce zai huta, ya fito domin ya zo ya taya a cikin zancen Allah da Annabi Muhammad. Sarki, Allah ya saka, Allah ya kara darajar sarauta. A hadaran manya-manyan malumanmu, tun da kan babban malaminmu kamar yadda aka riga aka ambata, babban shehunmu, malaminmu Sheikh Iklil Muhammad Iklil bin Sa'id, har zuwa kan maluman nan baki ɗaya, har ya zo ya cike wurin babban malaminmu Sheikh Hafiz Abubakar. Muna neman izini a wurin sauran jama'a, 'yan uwaye na zawiyoyi baki ɗaya wanda aka zo aka yi tarihi da mu a cikin wannan zama da yake dama tare aka saba, da sauran jama'a wanda ke nisa da kusa, iyaye maza da mata baki ɗaya, masoya na Allah na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayan Allah, muna muku sallama ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan wannan godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki, maluma na sun hore ne da zance a kan zikiri. Babu shakka zikiri babban abu ne, shi ne a hammar ibadat. Don ibada baki ɗaya, tun abin da ya kama sallah, azumi, zakka, haji da sauransu baki ɗaya, sadaku da ake yi da sauransu, wanda yake za ka yi shi a tattake ya ja ka zuwa ga Allah madaukakin sarki ba tare da wasuta ba, ita ce zikirin Allah, hasatan la ilaha illallah. Sai ga sha ce ni dan ƙaramin almajiri in tsaya gaban ku iyaye da jama'a da 'yan uwaye in kawo batu na zikiri da muhimmancin zikiri. To alhamdulillah, Allah ya taimaka mana. Idan aka ji mun kuskure, dama mu almajirai ne, yanzu muke koyo, mun katare kuma godiya zuwa ga Allah. Sa'annan malumman mu ƙoƙarin su ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Zikiri, abin da ake ce ma zikiri ba wani abu ba ne sai dai abin da bawan Allah za ka yi shi a hanya wanda yake Allah ya shirya maka wannan abin a cikin Qur'ani ko ya fito a harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na daga abin nunawa zuwa ga sahabai da wayanda yake Allah madaukakin sarki ya ba su basira suka gano shi a cikin Qur'ani. Misali don mu gane, kamar asma'ullahi husna, kaga tun daga kan al-malik haka zo ka kai kan as-sabur, wannan kowanne ka kama zikirin Allah ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan bawan Allah wanda ya hafaza wanda asma'ullahi husna yana karanta shi, yana maimaita shi, babu shakka wuta ba zai ci naman shi ba. Bayan shi muna da zikire-zikire, misali kamar karatun Alkur'ani, shi ma zikirin ne. Misali kamar salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma zikirin ne. Bawan Allah, ka roki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah da sauransu, zikirin ne. Duk wani abin da bawan Allah za ka yi shi saboda Allah, ana ambatonsa da zikiri. Misali wannan zama da muke zaune muke sauraron zancen Allah, zancen Annabi Muhammadu, shi ma zikirin ne. Allah madaukakin sarki na gaya mana a cikin Qur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, a cikin suratul Araf yana ce mana: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Allah yana gaya mana a cikin Qur'ani, ya ce ya Muhammad, ana horo da Annabi Muhammad ne, a'a, da mu kuma al'umman Annabi Muhammad. Allah yana horo da Qur'ani da wannan zance, sai yana cewa wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, bi ma'ana ka rinka ambaton Ubangijinka. Kada ka saura, bawan Allah, ba ka zikirin Allah, ba ka tunawa da Allah. Ya kamata da'iman ka rinka tunawa da Allah cikin lamarinka baki ɗaya. Tunawa da Allah kuma ba wani hanya za ka doki kana tunawa da Allah ba, a'a, sai da zikirin Allah. In ma ka yi kawaici, kana duban halittan Allah, kana saurare ga irin abin da Allah ya yi na daga sama bakwai, kasa bakwai da sauransu. Kamar yadda Allah ke gaya mana, yana cewa cikin Qur'ani: inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ya ce sanin cewa yana cikin halittar shi Allah madaukakin sarki, sa'an nan da sassaɓa wanda Allah yake yi a wurin halittarsa, wurin jujjuyawa. Allah ake tsamu a cikin tsamun dare da rana, marance, ga ruwa, ga sanyi, ga iska. Wani lokacin nan idan mutum ka zauna irin haka, za ka rinka jin zafi, wani yayin kuma za ka ji sanyi a jikinka, wani lokacin za ka ji wani zafi musamman wanda yake ba ka yi faɗi, wani lokaci kuma ka ji zafi ne da iska a cikinsa. Wani lokacin, bawan Allah, za ka samu kanka kana cikin wani yanayi daban. Duka Allah ne ke jujjuya maka lamarinka. Allah ya ce wayan duka bai yi shi a banza ba, la ayatin li ulil albab. Wai sanin cewa babu shakka wanda ababen da Allah ke yi babban aya ne wanda yake izina ne ga wayanda yake mazuwa hankula. Idan mutum na da hankali ya duba irin wayan ababen ga baki da muka faɗi, wallahi zai gane lalle kan akwai Allah kuma gaskiya ne. Sai Allah zai nuna mana su wane ne waɗannan mutane da ke gane wannan, sai kawo siffansu. Ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ya ce su ne mutanen da yake suna tunawa da Allah halin kasancewarsu suna tsaye akan kafafuwansu. Za ka ga mai shi yana tsaye ne, in an ce maka sayuwa, ko da yana tafiya ne, ai kan kafansa ne yana tsaye. Za ka same shi yana zikirin Allah a yadda yana bayyanawa ne ko a cikin zuciyarsa zikirin Allah. Wa qu'udan, sa'annan a same su suna zikirin Allah na halin kasancewarsu suna zaune, in ma zaune akan kujera ko zaune akan kasa, kowanne duka yana zaune yana zikirin Allah, yana tuntunin Allah. Yadda ya riƙa tasma ne, ko yana yi ne da hannunsa, ko a'a ya yi zukun ne.
Yana lissafi cikin Allah da halittar Allah. Wa ala junubihim, ko kuwa a'a, za ka samu wasu mutanen suna ambaton Allah halin kasancewarsu suna kishinkide akan sassansu. Me shi yana kishinkide in ma kan dama ko hauni, amma yana ambaton Allah a cikin wannan zaman ko wannan kwanciyar. Mai yake cewa? Yana cewa sarauta da sarkaka ya tabbata gare ka ya Allah. Rabbana ma halakta hadha batila. Ai wayan ga abin da muke gani na sama da kasa da abin da ke gabanmu da na bayanmu da jabbaninmu baki ɗaya, ya Allah, ai ni na gane cewa ba kan banza ka halice su ba. Yace amma Allah, irin wayan da duka na ganin ka, akwai abin da nake tsoro, shine mai Allah ka kiyaye ni da sharrin nan na azaban wuta. Sai ce rabbana man tudkhilin nar faqad azaytahu wa ma lizalimin min ansar. Yace ya Ubangiji, lalle kan ni dai na gane dukkan bawan Allah da yake bai yi tunani da irin halittanka ba, bai yi tunani da shiga da fice naka ba, irin abin da ke tafiya na juyayi zuwa ga sama da kasa da tauraruwai da rana da ruwa da iska da irin ababen da ke tafiya, in bai yi tunanin wannan ba, har yayi gigin da ya saba maka Allah ka saka shi wuta, kai lalle kai ya zama azalimi. Kai wa ma lizalimin min ansar. Saboda samun wanga zalunci, idan bawan Allah ya kai kiyama, wallahi bai da mataimakin da zai taimake shi gaba da shiga wuta. Me zai sa bawan Allah kai tunanin Allah ce da zikirin Allah? To Allah ya sa mu gani. Ya ce mana suna ambaton Allah nan, ka tuna da Allah, ka yi ambaton Allah fi nafsika, a cikin ainihin zuciyarka, ba da ka buɗe bakinka kana yi ana ji ba. Wannan idan mun duba za mu samu da yawa bayan Allah, kaga mutum ya riƙa tasma yana muku da baki, ko yana zaune a daki ya yi shiru, ko ya yi tagumi yana kallon sama ko kasa, yana zikirin Allah a cikin kansa, a cikin zuciyarsa. Ya ce za ka yi wannan nan ka yi shi tadarru'an, halin kasancewa ga kana mai tsantseni, kana mai kamun kai da tsoron Allah, kana ganin girman Allah. Sa'annan ka yi shi kana cikin tsoron Allah, kar kana yin shi kana wani kankantara, ka yi wani zama na kullewa, irin zama na yanga, kana ganin cewa kai da kai yayi komi ba wani ba. A'a, ka kai irin wannan zaman. Wa duna jahri min alqawl. Malam ya ce idan za ka yi wannan zikiri, za ka yi wannan zikirin nan duna jahri min alqawl, ba tare da bayyanawa da zance ba. Kaga wannan lazimin mu na safiya da marance kenan. Kana yin sa ba tare da bayyana bakin ka kana huduwa kana kuwa ba, a'a, kana yin sa a cikin zuciyarka. Ya muke lazimi? Idan mutum kai lazimi, kai sallar asuba ka kare, sai ka samu wuri ka zauna. Da so ake yadda annabi suka nuna, inda kai sallama na sallan ka, ka saura zaune ka tashi sai ka gama lazimi. Bawan Allah, ka saura zaune wurin sai ka gama lazimin kaf, sa'an nan ka tashi. To amma mai yiwuwa hali ya zo kana da wani harka a daki ko za a kulle masallaci da sauransu, sai ka tashi ka je gida. Idan ka je ka fuskanci alkibla, kana yin sa a cikin kanka, kana mai kankar da kanka zuwa ga Allah, kana mai tsoron Allah, ka jawo tsoron Allah ka saba zuciyarka, ba tare da kana kuwa kana bayyanawa ba. Sai ce bil ghudu wal asal, za ka yi wannan zikirin nan daga safiya da marance. Kaga lazimi ya fito. Safiya bayan ka yi sallar asubahi ka yi zikirin Allah, sa'an nan marance ka yi zikirin Allah. Idan kana yin wannan, Allah ne ke horofa zuwa ga Annabi Muhammad. Sai ce wala takun min al-ghafilin, kada ka yi wasa ka yi rigin da zaka kasance tare da rafkanannu. Ashe duk wanda bai zikirin Allah ya zama marafkani ga Ubangiji. Ashe wajibi ne a kanmu mu san cewa mun rinka zikirin Allah, muna tunawa da Allah, kamar yadda faɗi da farko, Qur'ani zaka karanta, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah zaka yi, la hawla wala quwwata zaka yi, Salati ga annabi ne, a duk wanda za ka yi kasan ibada ne ka rinka yi bawan Allah zikiri. Sannan Allah ya sake gaya mana, idan muka duba cikin Qur'ani, Allah ya zo wasu sifofin wasu bayan Allah. Tun daga inda Allah ya ɗauko yana ce mana innal muslimuna wal muslimat, har zuwa inda Allah ya zo kai ƙarshe ƙarshe yana cewa wazakirina Allah kaseeran wazakirat. Shi ce a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya rubuta sifofin tun daga musulmai maza da musulmai mata, ya ɗauko gashi nan ga muminai ga muminai mata, ya ɗauko yana siffata mana ga wani ga wani ga wani ga wani tsakanin mata da maza. Da Allah ya zo zai nuna ƙarshe wayanda yake suna da tambari dukkan halin da kake yi baki da cikin waɗanda sifofin ga duka, wallahi matukan baka samu kanka cikin hali ta ƙarshen ba baka yi ba. Don kai musulmi ne ta ƙwarai, me ke nuna musuluncin ka ya tabbata sai dai kana ambaton Allah. Shi zai bar musuluncin ka ya samu tabbata. Don me yasa? Idan bawa Allah ka ce kai musulmi ne, kana fanka ma kai musulmi ne, ba ka sallah, sallah kuma zikiri. Akwai musulunci? Babu musulunci. In ka ce kai musulmi ne, ba ka karatun alkur'ani kuma ka san qur'ani, kaga ba musulunci. In ka ce kai musulmi ne bawan Allah, ba ka zuwa inda ake wa'azi ake zancen Allah, kaga kai musuluncin ka da saura. Kamar kana wucewa wurin haka sai ka ga ana zaunawa, sai ka ce kai don Allah ta harkar su, mu mun yi zafi, mun fi su zafi. Kaga kai na musuluncin ka da saura. Haka imanin kama da saura. Ko wani tashi wanka cikin dare da na filfil da kake yi, ya kamata kana da zikirin da kake yi. Don ba ka tashi ka saura zaune. Dole ka tashi me za ka yi? Zikiri za ka yi. Shi yasa bayan Allah sai Allah ya ce kaga masu zikiri maza da masu zikiri mata, Allah ya yi musu wani tanadi mai girma a wurinsa. Sa'annan zai ba su lada wanda yake gwaggwaba, lada wanda yake bai da iyaka, ba wanda ya san wannan ƙarfin ladan ko yawansa sai shi Allah. Sai Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani, don zancen mu babu so mu doka zancen wani ya ce ko wani ya ce. Akwai zantuttuka na malaman wanda yake za mu je mu zawo diwani, amma da mun dawo diwani sai kaga wasu ana cewa ai wanga maganan malami su ne. In an jawo wani abiyas ko wani zance za a ce wan kaza, sai sa duk zancen da za mu yi majma shababu Tijjani dama halin mu kenan. Zancen Allah Qur'ani ne da hadisi kawai, kuma za a baka Qur'anin, a baka inda za ka ciro shi, a baka hadisin, a baka inda za ka ciro shi. Shi yasa abibu da sannu haka za mu ɗauko zancen insha Allah, ba za mu je gefe mu zo mu ɗauko zancen wani ba. Ko da yake wani ma kamar Shehu Ibrahim in yi zance, wallahi zancen Allah ne da annabi, bai da zancen kansa. Abin alfaharin mu kenan, amma zancensa ne na Allah da annabi, shi yasa abin da za mu yi kenan. Allah ya sa mu dace. Allah na gaya mana a cikin suratul Ahzab, yana gaya mana ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga dalili ne akan zancen da muka fari da wuce. Allah yana gaya mana, ya ku jama'a wanda kuka yi imani da Allah. Idan bawa Allah aka ce kai imani da Allah, ai mu duka mun san me ake ce ma imani. Imani yana da gimshikai guda shida. Idan bawan Allah ka yadda da wanga gimshikai guda shida, ba ka yi imani da ɗaya ciki kamar ɗaya ba. Don mu gane gimshikai imani guda shida, na farko an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga guda shida kenan. Bawan Allah kai imani da Allah, ka tabbata cewa Allah samammen sarki ne yana nan, kuma ka tabbata cewa Allah yana tare da kai duk inda kake. Ka tabbata cewa Allah ya fi ganin ka da kai yadda kake ganin kanka. Ka tabbata cewa saman ɗin da kasa da dabbaninka duk abin da ke kewaye da kai Allah shi ne majibcin wannan lamarin baki ɗaya, har da kai ma da kanka Allah ke jibintar lamarinka. Kaga wannan imanin ka da Allah ya tabbata. Yana cikin imani da Allah bawan Allah. Misali, Kasancewa farko ba wani farko sai Allah. Imani ne. In imanin ka bai baka cewa farkon nan Allah shi ne wanda yake yayi farko tun kafin farko ya zo, Allah shi ne farko. Ka gane haka. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya shirya mana hutuba wanda yake na wazifa, yana cewa Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Shehu Ibrahim yana gaya mana zancen Allah ne. Yana cewa ya bawan Allah, in wani addu'arka bayan ka gama wazifa, farko abin da za ka fara ka roki kanka ka bayan imani zuwa ga Allah cewa Allah yana nan. Ya Allah, kai ne farko wanda yake kai farkon kan nan babu wani farkon da ya rigaye ka. Babu wani farko, ka ce farkon farko, to Allah shi ne farko kafin farko ya zama farko. Sa'annan Allah kai ne ƙarshe wanda yake bayan ka babu wani ƙarshe. Ma'ana Allah kai ne ƙarshen ƙarshe, kafin a ce an yi kidaya an samu ƙarshe, Allah kai ne ƙarshe. Sa'annan an zo fili, Allah kai ne fili. Duk wani abin da ke fili, kafin a ga fili a samu fili a ji fili, Allah kai ne fili. Yadda za mu mu gane kenan, banda wannan babu shiga wani bayani daban. Sa'annan Allah in an zo can ɓoye, a wane ne ɓoye? Tun kafin a samu boyewa Allah shi ne ɓoye, tun ba ɓoye. Don ku gane. To kaga wannan zikirinka da imaninka da Allah ya baka wannan. Sa'annan na biyu imaninka, kai imani da manzannin Allah baki ɗaya. Tun da kan annabi Adam, annabawa kenan, har zuwa kan annabi Nuhu, daga nan za ka fara daga manzannai. Daga kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa ya cike kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan su baki ɗaya su kai imani 313 nan, kada ka fidda ɗaya a cikin su. Kamar yadda manzo Allah ke gaya mana a zancen Allah a harshen manzon Allah ƙarshen suratul Baqara. Yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Bawan Allah, inda muke so mu gane kenan. Annabi da kansa ya yi imani. Misali a nan zan mu gane, idan aka tambaye ka wane ne farko wanda ya imani da manzancin annabi Muhammad, me za ka ce jawabi bawan Allah? Shi ka ce annabi shi ne farko wanda ya imani da kansa. Kafin aka samu na biyu, shi annabi shi ne farko. Haka Allah ya gaya mana, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi, sannan ce wal mu'minun. Shi manzon Allah da kansa karan kansa ya yi imani da abin da Ubangiji ya ɗauko a bisa kansa. Sa'annan mu'minai suka biyo. Karshe yana ce mana la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Ai mu al'umman annabi Muhammad taken mu shine ba ma butulce ma ɗaya daga cikin waɗannan manzannin Allah nan baki ɗaya. Duk abin da suka faɗi muna ji ne ko muna bi. Mu ji da bi ne kawai wurin manzannin. Amma duk littattafan su baki ɗaya da zantuttukan su baki ɗaya an nan da shi aka sa shi a harshen annabi Muhammad. Shi yasa kai imani da annabi Muhammadu, ka yi imani tun daga kan annabi Nuhu har zuwa Annabi Ibrahim, har ka zo annabi Isma'ila, ka gangaro Annabi Musa, Isa, annabi Muhammad. Imanin ka da annabi ya baka wanga duka baki ɗaya. Sannan imanin ka wanda ya zo na uku, ka yi imani da littattafan Allah. Littattafan Allah suna da yawa wanda yake ba a iya kidaya su, amma akwai adadin su.
Amma an zo littattafan Allah wanda yake muke jin sunansu, misali akwai Attaura, akwai Injil, akwai Zabur, sannan ga Qur'ani, hudun kenan. Amma akwai suna wanda muke ji, ni ne ban taba gani ba, Sufi Ibrahima da Sufi Musa. Amma Qur'ani muna karanta su. Ka wannan littattafan da duka kai imani da su, in ka gani ka tabbata daga wurin Allah ne, ko da yake akwai ainihin gauraye a cikinsu, an musu kwamacala. Waɗannan littattafan an yi musu akaliya cikin wannan littattafan. Akwai Old Testament, littafin Annabi Musa kenan. Akwai New Testament, littafin Annabi Isa kenan. Ga Taura ga Zabura wanda yake na Annabi Dawud, sannan ga Qur'ani na Annabi Muhammad. Ka ga wannan littattafan ga baki ɗaya, bawan Allah, idan aka ce maka littafi kaza, ka ce na yi imani da shi. Ba wai sai ka je ka nemi littafin ba, a'a, samun ka Alqur'ani, ka karanta Alqur'ani, ka yi imani da abin da Qur'ani ta faɗi, ka yi imani da wannan littattafai baki ɗaya. Sa'an nan bawan Allah, ka yi imani da ainihin kaddara. Ka yi imani da kaddara, wanda ya fi wuya da dukkan abin da na faɗi ga baki yau. Kaddara, ka yi imani da kaddara cewa daga wurin Allah ya fi wuya da dukkan baki ɗaya. Saboda imani da Allah ne, bawan Allah, ko min kawurcinka, wallahi ka san akwai Allah. Yaro kankani ma da bai san komi ba, yana tafiya ya samu kuɗi a ƙasar ya da shi ce Allah ya bani. Da ka lafta mai mali shi ce Allah, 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 Allah zai fara kira sa, zai kira ubansa da uwarsa. Ya san Allah. Ko ba haka ba? Ka ga da wuya. Wayannan littattafai da manzannai da wane ne dukkan su ba su da wuya kamar kaddara. Me yasa nace kaddara na da wuya? Bawan Allah yanzu ga ni tsaye. Sai ga malami na Sheikh Shaib Khairun Nas gashi zaune. Cikin zartuttuka na sai ya fita foninsa yana duba, sai na sa hannu na ƙwace fonin shi na buga makasa. Kaga ai kaddara ne ko? Khairi wa sharri. Ai kaddara ne. Ai ba ni na bata ba. Tun daga farko Allah ya ajiye cewa yau rana kaza da za a yi wa'azi a ainihin farfajiyar Sarkin Sawaba, fonin ka ya bata a hannun wani. Kaddara ne, ya kamata ya imani. Da ya haka shi ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na imani da wannan kaddara. Amma za ka ga alama ko da ya duba saboda ni ko jama'an da ke nan, amma ka duba zuciyarsa ka san ya tame shi, ran shi ya bata. In zai koro ma wani zai ce ai ranar nan malam da zai kawai ya kama kona ya buga da kasa. Bai cewa Allah. Ya kamata ya yi kamar Allah ne? Ko ba haka? Bawan Allah, kai da kaddara. Yanzu ga shagogin da ke nan. Kaddaran Allah komai na faruwa, Allah ya kiyaye. Muna zaune muna wazi, mun ƙara wazi, mun tashi. Kafin gari ya waye, shago aka fasa shago, shago kwashi kayan ciki. Waye fasa shago? Waye kwashe kaya? Me aka kwashe? Waye bar aka kwashe? Kaddara ne. To kafin mutum ya ce kaddara ne, sai ya yi kuka, ya yi surutayya, ya yi bari da Allah, kai wani ma ya zagaya baya, ya yi overtaking. To kai imani da kaddara. Shi ce khairihi wa sharri. Alherinta in ta zo maka ta alheri, ba wa Allah, ka yadda wurin Allah ne. Kamar yadda ta zo maka wurin sharri ma ka yadda wurin Allah ne. Amma so da yawan alheri ta zo muka yadda wurin Allah ne, amma sharri ya zo mu cika yadda ba. Idan bawan Allah ya kasa, uwa na da kuɗi, uba na da kuɗi. Yawa yi gari ya tashi cikin wanga kuɗi, shi ma ya shiga kasuwanci, a waye gari ya samu kuɗi, ya gina gida, ya sayi mota, ya aure irin matar da yake so. Nan da nan kan shekara haihuwa ta zo ɗaya, biyu, kai arziki na bunkasa, ga mota kaza, kowane sutura da motarsa. Me bawa Allah zai ta cewa, kai masha Allah, Allah ya yi min. Dan ce mai bawa Allah ya abu kaza, shi ta yi kaddaran Allah ne. Ai Allah ne ya so ni da haka. Ko ba haka ba? Amma idan bawan Allah ya kasa, uwa babu, Uba babu, gida babu, kai iya kama nan ya barke, iya tattaro ya wace, iya juya nan bai yi. Daga ɗakin kwana yana nema ya rasa. Balle ma har ya yi aure, kai har ya samu amfanin aure. Bawa Allah da ka ce mai kaza ga shi ce to mu da ba mu san laifin da muka yi ma Allah ba, sai ka ce Allah ya manta da mu. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Wai ka ga bawa Allah na nuna mana mutum don mu gane. Yace kai mutum idan Allah ya jarabce shi da wani jarabta irin tasa min alkhair, na daga alheri, me Allah ya mai? Sai Allah ya daga shi, ya ba shi arziki, ya ba shi nima, ya masa duk abin da yake so. Sai ga yana fankama yana cewa rabbi akramani, rabbi akramani, ai Ubangiji ya girmama ni, ya ɗaukaka ni, kowa ya zo ya gani. Wa amma idza mabtala fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Yace amma bawa Allah, idan Allah ya masa ibtila'i irin na farko, rigar jiyan nan shi ne wannan bawan Allah. Kamar da Shehu Ibrahim ke gaya mana, ya ce da sharri da alheri duka ni wuri na ɗaya ne. Ba shi na faɗi ba, Allah shi ne da sharri da alheri. Duk abin da ya zo kai daidai ne wurinka, abin da Allah ya ga ya maka ne shi yake baka. Inda kaddara na nema ke sa mutum ya yi arziki, da wasu sun gina manya-manyan gidaje. Amma da yake ba shi ba ne, za ka ga wata uwa ta nemi arziki tun tana yariya, an ga matar a Pempem store, an Musa Pempem store, jihar tashin asanti. Sha'anin ya mata babban can shi ko can shi mai kwali faranti. Cikin wannan farantin nan akwai tankwa, akwai gishiri, akwai daudawa, akwai magi, akwai albasa, akwai kaza. Da ta shigo gida, ga gishiri da albasa da tankwa da magi, mutane gida sannan ku da gida. Haka take ta yi tallan da duka, har ta kare, ta zo ta koma kasuwa, tana fama da abin da za ta yi ta ci. Bayan Allah tana fama da wannan. Tana ajiye teburinta a gaba kan hanya. In tarago na zuwa ta ja, in tarago ya wuce ta ajiye, haka za ta ta fama da wannan bawan Allah. Har ta kare ba ta da son kanta guda ɗaya a cikin kasuwa. Haka inda nema ke samu, ai da ta samu. Nema ya hana ta sukuru, ya hana ta karatu, ya hana ta shiga cikin jama'a ne sada zumunci. Amma ba ta samu ba, amma sai ta haifo ta yariya, yanzu ta kasa. La'alla ma ka ganta ma gashi nan ne, eh, in ji Asante ce wai suka ɛpɛgyimifoɔ. Haka Asante suka ce, wai sika pɛgyimifoɔ, wai kuɗi ya fi son wawaye. Ba ni na faɗi ba, karin magana ne. Don me yasa za ka mutum bai san kuɗi ba, shi Allah ya bashi arzikin. Amma so da yawan Allah ya bashi, yakan iya control abin. To Allah ya ba mu kuɗi kuma ya ba mu hankali. A lokacin bawan Allah ko bawan Allah, idan Allah ya ajiye mutum wanga matsayi, me yake ganin kansa? Don Allah ya bata arziki, shi tana ganin ta fi kowa, tana ganin ai in mace ce, rashin wayon ta ya bar bata samu kuɗin ba, ba san kaddara ba ne. To in tana samun wannan wanda abin ya juye, ya zo mata babu, shi ga ta ce Allah ya cuce ni. Kawai kan banza, ya ma aka yi wani laifi ne ma Allah, shago ya ƙone, kuɗi ya bace, kaza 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 kaza, ana kuwa a'a, kai imani khairi wa sharri. Sannan kai imani da ranar ƙarshe ce ma ita ma ta zo, tuke na shida kenan. Bawan Allah, idan imanin ka kama wannan, to lallai imanin ka ya cika. Tuntuni da wayan ga duka shi ma zikiri ne. An samu hadisi wurin Abu Hurairah, yadda Allah ya tabbata gare shi, yana cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kalmatan khafifatan ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. A wannan yana cewa ya samu hadisi wurin manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wasu kalmomi guda biyu wanda ke wannan kalmomin nan Suna da laushi a wurin harshe, ba su da nauyi. Idan harshe zai faɗi shi, sauki ne a wurin harshe. Amma wayannan kalmomi guda biyu, saqilatan fil mizan, suna da nauyi akan mizani ta Allah, suna da nauyi akan mizani wurin Allah. Yace su ne wani kalmomi? Yace shi ne subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bawan Allah, wannan kalmomi guda biyu gaba, abinda za ka samu a wurin Allah wai yana da nauyi a cikin mizani, amma kada shi bai da biya. Bawan Allah, mu dawo mu komo wurin zikiri wanda muke yi a ranar Juma'a, shi ma zikirin ne. Don zikiri yana da yawa, in za mu ce wannan da wannan, a'a, mu tabbata kanmu da wani zikiri. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Qur'ani, yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira. Yace ya kuma Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kamar mun tambaye manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wani irin ambato za mu yi ma Allah mai yawa? Sai muka samu hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabansa, yace musu: ya ku sahabaina, fa idza marartum bi riyadil janna fartau. Yace ya ku sahabaina, idan ya dace wata rana kuna shudewa sai kuka ga dausayin aljanna, yace ku je wannan wurin nan ku yi kiwo, kar ku wuce, kuma ku tsaya wannan wurin nan ku yi kiwo. Me za a yi kiwo? Ba shanu ba, ba rago ba, ba kaza ba, ku yi kiwon zuciya ku, don zuciya tana so a yi kiwonta. Sababiyar wanda kiwon da zuciya take so, shi yasa wasu bayan Allah suka ajiye kansu, a'a, Allah ne ya ajiye su, suna renon zuciya don su bar bawan Allah ka gane cewa kai wane ne, ka gane kai kanka a cikin ambaton Allah. Ba wani abu bane bayan Allah, zikiri ne, salatin annabi ne, istighfari ne. Saboda idan mutum ka zauna duniya, lokacin da aka kai da ka taso, kana ganin wannan, kana jin wannan, kana sanin wannan, kana shiga nan, kana fita nan, sai ka ga ainihin jikin nan, zuciyar nan sai tana dauda. Za ka rinka dauda, kai dauda har daudan ta masu maka baki daya, zuciyar ya zama yayi dauda, sai ya sa maka hijabi tsakaninka da Allah. Idan bawa Allah kana so ka kusanci Allah, ba ka iyawa. Lokacin sai ga shaitan ya zo yana wasa da zuciyarka. Don ka gane Allah, wayan ga malumma sai su ce maka ka rinka istighfari. Da ka gama istighfari kana yi, sai ya rinka wanke maka zuciya, yana wanke zuciyar har zuciyar ya yi fari tas. Idan dauda ya fita, sai a kawo maka wanda yake da shalele shalele ta wurin Allah, dan shalele a wurin Allah shi ne Annabi Muhammad. Ambatonsa shi ne salati, sai a baka. Kaga idan kai zuciyar nan sai kaga kaman shi ne sa ma zuciyar nan turare, zuciyar nan ta yi kanshi, ta turu, ta yi kyau, ta yi kima yadda ya kamata. Don me yasa? Wani abu ne zai zauna a ciki. Me zai zauna? Shi ne la ilaha illallah. To wanda zikirin Allah nan, manzo Allah ya ce idan kuna shudewa kuka iske an kewaye, an zo an zauna ana ambaton Allah, daga wannan wurin ku zauna. Don an tambayi manzo Allah ina ne inda mutane aljanna ke kiwo, sai ce hilaku zikir, inda aka yi halka aka kewaye ana zikirin Allah. Bayan Allah, abin tambaya, idan mutum ya kewaye suna zikirin Allah, a nan muna son mu tambaya, yana da kyau ko bai da kyau? A faɗin manzo Allah yana da kyau bayan Allah. Shi yasa ya kamata mu duka mu je wannan wurin nan mu rinka yin kiwo. Ko yana bawan Allah ka samu kanka, ka yi ƙoƙari inda ake wannan zaman nan, tun da manzo Allah ya gaya masahabansa, alhalin sun gan shi, sun yi zamantakewa da shi, sun ci tare da shi, sun yi yaki, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, sun mutu kan jihadi ko sun mutu sun kashe wayan da ke kawurai. Amma tare da wannan manzo Allah wasu ya su yi kiwo a wurin, balle ni da kai. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu yawaita zikirin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, ƙarshen zance da za mu ajiye zance, Gafar afwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, idan manzo Allah ya yi sallah, an samu hadisi da aka same shi a wurin ainihin Abdullahi ibn Mas'ud. Yadda Allah ya tabbata gare shi ya ce, wai manzo Allah ya gaya ma shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce masa, idan kana son Allah ya yarda da kai, idan kana son Allah ya yarda da kai, ya tabbatar da kai a cikin bayan Allah, ya ce idan ka gama sallah kar ka yi saurin tashi, ka zauna, ka zauna ka yi ambaton Allah. Kamar ya tambayi manzo Allah wani irin ambato, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wani kawai ya ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka cika da ainihin wala haula wala quwwata illa billah ya cike maka ka samu dare. Bayan Allah, manzo Allah fa abin da yake yi ne ya nuna ma ainihin sahabi sa cewa shi ma yi. To yanzu manzo Allah na yi, ya ce ma sahabi sa yi da ni da kai wane ne ya tantance shi mu? Shi yasa Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu akan zikiri, kuma Allah ya sa mu dawwama akan zikiri, mu mutu akan zikiri, a tashe mu akan zikiri, mu je kiyama da zikiri, mu shiga aljanna tare da masu zikiri, tare da uban zikiri shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam barka da sauka, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya kora mu akan zikiri da falala na zikiri. Ya nuna muna nau'o'i na zikiri, karatun Alƙur'ani, kiran sunan Allah, tunani a cikin ikon Allah shi ma zikiri ne. A cikin maganar malam ya nuna mana inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in za a yi zikiri a yi shi a ɓoye, wa dunar jahar min alqawli bil guduwi wal asar. A yi zikirin nan a ɓoye, ka a yi shi a bayyane. Malam ya kafa hujja, dalili kenan ɗan tarika Tijjaniya muke lazimin safe da marance guduwi asar. Sa'annan Qur'ani ya ce a zikirin nan a ɓoye, lazimin safe a ɓoye muke yi, lazimin marance a ɓoye muke yi. To wani ya iya tambaya, to ai kuna wazifa kuna yi a bayyane, kuna hailalar juma'a kuna yi a bayyane, wannan shi kuma ina kuka samu? Bawan Allah, ka bi mu a hankali za ka fahimci. Ka duba cikin littafi mai suna Majma'u Zawa'i wa Manba'ul Fawaid, hadisi na 50. Wannan littafi ka rubuta, ka je ka bincika hadisi na 50, kaga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa uzkurullaha kasiran hatta yaqula almunafiqun innakum mura'un. Ku ambaci Allah da yawa har munafukai su ce waɗanda masu riya ne. Nan muke da tambaya, a lokacin da ka ɓoye kai zikiri zuciyarka wani bai san ma kana zikiri ba, amma in kuka taru wuri kuna cire murya kuna yi kamar yadda ake gaya muna, ai wayan gari suke yi suna wahalar da kansu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa har munafukai wayanda ke da'awar musulmai ne amma ba musulmai ba ne su ce ku masu riya ne. Hadisi ya ci gaba yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girkin ba a kulle ƙofa, irfa'u aydiyakum, ku cire hannunku sama, zai ba su sabon lakani, zai lakana musu tarika Tijaniya, shi ya ce musu kulu la ilaha illallah. Ai ya bari kowa na yi, sahabbai kowa na la ilaha illallah, shi ya shiga musulunci da shi.
Wani hikima ke cikin Annabi ya ce a kulle ƙofa, ku cire hannunku, ku ce la ilaha illallah? Ya ba su wani abu ne kamar yadda shehunan ku ke ba da tarika Tijaniya. Sannan tambaye ka ina dalilin bayyana zikiri da muke yi, wazifa da hailala, ka ce wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa uzkurullaha zikran kaseeran hatta yaqula almunafiquna innakum mura'un. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda ƙarancin lokaci za mu je a gurguje. Malamin mu na biyu